Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Kowace ranar 15 ga watan Janairun kowace shekara rana ce da gwamnatin tarayyar Najeriya ke gudanar da gangami na musamman domin tunawa da tarin sojojin da suka rasa rayukansu a fagen daga, ranar da ake yi wa lakabi da ranar tunawa da 'yan mazan jiya, ko kuma Armed Forces Remembrance Day a turance. Kamar kowace shekara, a wannan karan ma miliyoyin al'ummar Najeriya ne suka gudanar da bukukuwan tunawa da 'yan mazan jiya, wato tarin sojojin da suka rasa rayukansu a fagen daga. Ita dai wannan rana ta samo asali ne tun daga miƙa wuyan da mayaƙan Biafra suka yi a ranar 15 ga watan Janairun 1970, bayan gwabza yaƙin kusan shekaru biyu da rabi a tsakaninsu da dakarun Najeriya. Kuma tun daga wancan lokaci ake amfani da ranar wajen karrama dukkanin sojojin da suka sadaukar da rayukansu ga Najeriya. Duk da cewa babu cikakkun alkalima a kan dubban sojojin Najeriya da suka mutu a lokacin yaƙin basasar, amma bayanai na cewa akalla dakaru 100,000 suka raunata, a yayin da mayaƙan Biafra da fararen hula akalla 500,000 zuwa miliyan 2 suka mutu sanadiyar yunwa a yaƙin. Ana amfani da wannan rana wajen jajantawa da kuma jimamawa, wato yi wa juna jimami game da tarin sojojin da Najeriya ke asara a kowace rana, a daidai lokacin da ƙasar nan mafi yawan jama'a a nahiyar Afirka ke fama da matsalolin tsaro a kusan dukkanin yankunanta da suka ƙunshi arewa maso gabas da arewa maso yamma da kuma kudu maso kudu, baya ga 'yan bindiga ko kuma 'yan tawaye a kudu maso gabashi. Tun gabanin bikin ranar ta yau Litinin, Majalisar Dattawa ta Najeriya ta gudanar da girmamawa ta musamman ga ranar a ranar Lahadi, inda shugaban majalisar Mr. Godswill Akpabio ya sha alwashin ci gaba da mara baya a ƙoƙarin tabbatar da tsaro da kuma bayar da kariya ga rayukan sojojin Najeriya. To nan kuma bayanai na nuni da cewa ɗaya daga cikin 'yan matan nan shida da aka yi garkuwa da su a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, tun a makon da ya gabata ta mutu a hannun masu garkuwa da ita, lamarin da ya fusata jama'a a faɗin Najeriya. 'Yan bindiga ne suka yi diran mikiya a gidansu da ke yankin Buwari a birnin tarayyar Abuja tare da harbe 'yan sanda uku, kafin daga bisani su yi garkuwa da 'yan matan da mahaifinsu. A cewar rahotanni, 'yan bindigar sun hallaka Nabiha, ɗaya daga cikin 'yan matan, a ƙarshen makon da ya gabata, wacce ɗaliba ce a jami'a, bayan da danginta suka gaza biyan kuɗin fansa. Wani ɗan uwan 'yan matan ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa 'yan bindigar sun miƙa wa 'yan uwan Nabiha gawarta. 'Yan bindigar dai sun yi barazanar halaka 'yan uwan Nabiha da ke hannunsu idan har ba a biya su kuɗin fansa ba nan da ranar Laraba. Biyu daga cikin 'yan sanda ukun da 'yan bindigar suka harbe a lokacin da suka kai hari su ma sun mutu, kamar yadda rahotanni ke bayyanawa. 'Yan sanda sun ce suna yin dukkanin mai yiwuwa domin kuɓutar da 'yan matan, sai dai ba su tabbatar da mutuwar Nabiha ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, ya ce kisan Nabiha wata tunatarwa ce cewa 'yan bindiga na cin karensu babu babbaka a ƙasar nan, inda kuma ya yi kira da a kawo gyara a harkokin tsaron Najeriya. Shi ma Mr. Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour, ya ce batun garkuwa da a babban birnin tarayya manuniya ce akan rashin tsaro a sauran sassan Najeriya. To dangane da wannan batu, 'yan Najeriya na tara kuɗaɗe domin ceto yaran da aka yi garkuwa da su a Abuja. Masu amfani da shafukan sada zumunta na ci gaba da neman taimako domin tara kuɗin da za a karɓo wasu iyalai da aka yi garkuwa da su. A ƙarshen makon nan ne labarin garkuwa da wani mutum tare da iyalinsa da suka hada da yara shida ya bullo. Lamarin ya ƙara kamari bayan da masu garkuwar suka kashe ɗaya daga cikin yaran saboda gaza tara maƙudan kuɗaɗen da masu garkuwar suka buƙata. Tun da fari dai 'yan bindigar sun je gidan mutumin ne a unguwar Buwari da ke Abuja, babban birnin tarayya, a ranar 2 ga watan Janairu, inda suka yi garkuwa da mutumin tare da 'ya'yansa shida, inda suka buƙaci a biya wasu miliyoyin kuɗaɗe kafin a sake su. Abin da ya sa 'yan bindigar suka saki mahaifin yaran da nufin ya je ya nemo kuɗin fansar 'ya'yan nasa.
Kasancewar ba shi da dalilin kuɗin ne ya sa masu amfani da shafukan sada zumunta suka riƙa wallafa labarin tare da nemo taimako a shafukan da nufin taimakawa iyalan. Sakamakon jinkirin da aka samu wajen tara kuɗin nema ya sa masu garkuwa suka kashe ɗaya daga cikin 'ya'yan. Yanzu kuma sai fagen siyasa, inda jam'iyyar APC a jihar Kano ta ce sun rungumi kaddara game da hukuncin kotun kolin da ta tabbatar da nasarar Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. Sakataren jam'iyyar na jihar Ibrahim Zakari Sarina ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa sun karɓi kaddara, suna kuma fatan hakan ya zama musu alkhairi. Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi, kuma muna baiwa 'yan jam'iyyarmu na ta APC da sauran al'ummar jihar Kano haƙuri tare da kiran a zauna lafiyar, a cewarsa. Ya ce kuma suna kyautatawa Allah zato cewa tabbas hakan zai zama alkhairi a gare su. A yanzu muna cikin alhini kuma bai kamata mu ɗauki mataki a lokacin alhini ba, amma idan ƙura ta lafa za mu zo mu zauna mu shirya domin tunkarar zaɓen shekarar 2027. Tun da fari dai jam'iyyar ce ta yi nasara a kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe da kotun ɗaukaka ƙara kafin kotun koli ta yi watsi da hukunce-hukuncen da kotunan farkon suka zartas. Haka kuma bayan yanke hukuncin ƙarshe da kotun kolin ƙasar nan ta yi wanda ya tabbatar da kujerun gwamnonin jihohin adawa na Kano da Zamfara da Filato da Bauchi, jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar nan ta ce hakan bai razana ta ba. Jam'iyyar ta ce akwai fata mai nisa tsakanin, wato akwai rata mai nisa a tsakaninta da sauran jam'iyyun adawa kasancewar yawan jihohin da take da su. Duk da ana ganin nasarorin da jam'iyyun adawa suka samu a kotun koli ta ƙara musu ƙarfi. A wata hira da ya yi da kafar yada labarai ta BBC, wani jigo a jam'iyyar ta APC kuma ƙaramin ministan gidaje da raya birane, Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, ya ce duk wani gunagunin da ake yi lokaci ne zai tabbatar da asalin yadda lamura suke da kuma irin ƙarfin da jam'iyyar take da shi a siyasance. Ministan ya ce duk maganganun da ake ta yadawa game da jam'iyyar gabanin yanke hukuncin kotun duk labarai ne na ƙanzon kurege, kuma asalin bayanai za su bayyana nan gaba. Ana cewa mun rasa jihohi, ai ba rasa su muka yi ba, harka ce ta kotu, abin da kotu ta zo da shi mu ma mun shiga kuma an shigar da mu, saboda haka mun yi nasara a wasu kuma a wasu mun yi rashin nasara. Yanzu APC muna da jihohi 20, mai bi mana PDP tana da 13, APGA na da 1, Labour na da 1, NNPP na da 1. To me za ku kiyasta a nan, wato ko kuma me za mu kyasa a ciki, a cewarsa. Ministan ya kara da cewa yanzu babu abin da jam'iyyar ke buƙata sai dai zaman lafiya da haɗin kai domin ta cimma manufofinta. Gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Legas ya yaba da hukuncin da kotun kolin ƙasar nan ta yanke wanda ya tabbatar da nasararsa a zaɓen ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan ya fitar, Sanwo-Olu ya yaba wa shugaban ƙasa akan abin da ya kira ƙarfafa demokradiyyar ƙasar nan. Gwamnan ya ce samun nasararsa a kotun kolin zai baiwa gwamnatinsa damar ci gaba da kawo ayyukan ci gaba da ta faru a jihar tun a shekarar 1919. Ina son yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu musamman ma akan yadda ya yi ƙoƙarin ƙarfafa demokradiyya. Ya kuma yi kira ga 'yan jam'iyyar adawa da su haɗa kai domin ciyar da jihar gaba. Kotun kolin ƙasar nan ta tabbatar da nasarar gwamna Sanwo-Olu na jam'iyyar APC. Jagoran adawar Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya taya gwamnonin jihohin da suka samu nasara a kotun koli nasara murna. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, Atiku Abubakar ya ce hukuncin kotun kolin ya tabbatar da nasarar al'ummar jihohin Bauchi da Plateau da Akwa Ibom da Zamfara da Kano tare da ɗaga martabar dimokuraɗiyya a Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya kuma mika saƙon taya murna ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP akan nasarar da ya samu a kotun kolin. Wannan hukuncin ya bani damar tabbatar da ƙudurina na cewa haɗin kan jam'iyyun adawa zai taimaka wajen ƙarfafa dimokuraɗiyyar Najeriya, a cewar Atikun. Don haka a shirye nake na jagoranci wannan ɓangare Ta hanyar yin aiki tare da shugabanni da gwamnoni domin tabbatar da ci gaban Najeriya. Jagoran adawar ya ci gaba da cewa hukuncin kotun kolin ya tabbatar da ƙarfin da jam'iyyarsa ta PDP ke da shi a jihohin da take mulki. Ina kira ga Gwamna Bala Muhammad na Bauchi da Lawal da Dauda Lawal na Zamfara da Barista Caleb Mutfwang na Plateau da Fasto Umo Eno na Akwa Ibom da su ɗauki nasarar da suka samu a kotun kolin a matsayin wata dama da za su sake inganta jagorancin da suka riga suka fara kafawa a jihohinsu, a cewar tsohon mataimakin shugaban ƙasar. Ya kuma ce, ina da yakinin cewa jam'iyyar mu ta PDP za ta ci gaba da kasancewa babbar jam'iyyar adawa a Najeriya da taimakon gwamnoni da kuma ni kaina a yayin da za mu tunkari kakar zaɓe ta baɗi, wato kakar zaɓe mai zuwa. A nan kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ƙirƙiro wani zauren dattawan Kano da zai riƙa bayar da shawarwari ga gwamnati. A cikin tattaunawarsa da kafar yada labarai ta BBC, Gwamna Abba Gida Gida ya ce ya samar da zauren ne domin maido da martaba ta jihar Kano. Ya ce babu wata jiha a arewacin Najeriya da martabar dattawa ta lalace irin jihar Kano, kuma duk rigingimu da rashin tarbiyya da ake yi duk rashin mafaɗi ne, rashin ɗaukar shawarar dattawa ne ke haifar da hakan. Da ana ɗaukar shawararsu, ana girmama su, ana nuna musu an yarda da su, kuma an yarda da abubuwan da za su yi domin su ba masu son zuciya, su ba masu son zuciya ba ne. Da jihar Kano ta ci gaba fiye da yadda ake tunani, a cewar Gwamna Abba Kabir. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaransa Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce zauren dattawan Kanan zai ƙunshi ko ya ƙunshi dukkanin tsaffin gwamnonin jihar da mataimakansu da shugabannin majalisar dattarwa 'yan asalin jihar da tsaffin kakakin majalisar wakilai da tsaffin kakakin majalisar dokokin jihar da mataimakansu da tsaffin alkalan kotun koli da na kotun ɗaukar ƙara da tsaffin manyan alkalan jihar da tsaffin sakatarorin gwamnatin jihar da tsaffin shugabannin ma'aikata na jihar, waɗanda dukkaninsu 'yan asalin jihar ne. Sanarwar ta kara da cewa zauren ya kuma ƙunshi shugabancin malaman addinin jihar da na 'yan kasuwa da sarakunan jihar da kuma tsaffin jagororin hukumomin tsaro 'yan asalin jihar. Sanata Rabiu Kwankwaso, wanda shine jagoran NNPP na ƙasa, ya taɓa riƙe mukamin gwamnan jihar har wa'adi biyu. Malam Ibrahim Shekarau shi ma ya yi wa'adin mulki biyu. Sai shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, wanda Farfesa Hafizu Abubakar da Nasiru Yusuf Gawuna suka yi wa mataimaka. Sanusi Bature ya kuma ce nan ba da jimawa ba za a sanya ranar ƙaddamar da zauren. Gwamna Dauda Lawal Dare na jihar Zamfara ya yi kira ga jam'iyyar adawa da ta zo a haɗa kai wajen ceto jihar daga halin da take ciki. Gwamna Dauda ya bayyana haka ne a jawabin da ya yi bayan da kotun koli ta tabbatar da nasararsa a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, Gwamna Lawal ya ce hukuncin kotun ya nuna abin da al'ummar Zamfara suka zaɓa, inda ya ce aiki tare na da mahimmanci musamman ma wajen samun ci gaba. Gwamnan ya ce nasara ta al'ummar jihar Zamfara ce baki ɗayanta, ya kamata mu haɗa kai tare da yin aiki tare domin samar da kyakkyawar makoma ga Zamfara. Ina cike da murna akan tabbatar min da nasarar da kotun koli ta yi, a cewar Dauda Lawal. Ya ce wannan nasara za ta ƙara masa ƙwarin gwiwa cika alƙawuran da ya yi wa al'umma a lokacin yaƙin neman zaɓe. Hukuncin kotun ya tabbatar da abin da al'ummar jihar Zamfara suka zaɓa a zaɓen gwamnan da aka yi a watan Maris ɗin bara. Ina kira ga al'ummar Zamfara, ciki har da jam'iyyun adawa, da su zo mu haɗa hannu da kuma yin aiki tare domin sake ginawa tare da ceto jihar, a cewar gwamnan. Ya kuma ce gwamnatinsa ta ɗauki matakin gaggawa domin kuɓutar da Zamfara daga rashin kyakkyawan shugabanci. To shi ma takwaransa na jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad, ya yi kiran haɗin kai akan ɓangaren adawar jihar domin ginawa tare da ciyar da jihar gaba. A yayin da yake zanta da manema labarai jim kaɗan bayan kotun kolin ƙasar nan ta tabbatar da nasarar zaɓensa, Gwamna Bala Muhammad ya ce nasarar da ya yi a kotun ta al'ummar jihar ce baki ɗaya.
A ranar Juma'a nan ne kotun kolin ƙasar nan ta tabbatar da nasarar gwamnan a zaɓen ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. To nan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa matatar man Dangote na yin rijistar dillalan da za ta riƙa rabawa man ko kuma da za su riƙa raba man a faɗin ƙasar nan. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda manyan 'yan kasuwa masu hada-hadar mai guda bakwai a Najeriya suka yi rijista da katafariyar matatar mai ta Aliko Dangote domin ɗaukar mai da kuma rarraba shi da dangoginsa a ƙasar nan. Dillalan a ƙarƙashin wata ƙungiya ta manyan 'yan kasuwa masu hada-hadar mai sun tabbatar da hakan a ranar Lahadi. Haka kuma sun ce za su fara rarraba mai daga matatar da zarar an kammala yarjejeniyar kasuwancin. Hakan dai yana zuwa ne a yayin da ita ma ƙungiyar 'yan kasuwa masu zaman kansu ta bayyana cewa za ta gana da hukumar gudanarwa ta matatar a makon da muke ciki domin tattauna batun ɗaukar man. Ita ma ƙungiyar masu sarin mai ta Najeriya PETROAN tana tattaunawa da matatar domin samar da mai daga matatar. A ranar Juma'a ne dai matatar man ta Aliko Dangote ta sanar da fara sarrafa man diesel da man Jet A1 na jiragen sama. Mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya bar Abuja a ranar Lahadin da ta gabata domin halartar taron shekara-shekara na dandalin tattalin arzikin duniya a Davos, birnin Davos na ƙasar Switzerland, wanda zai gudana tun daga ranar 15 har zuwa ranar 19 ga watan Janairun da muke ciki na shekarar 2024. Kashim Shettima zai bi sahun sauran shugabannin siyasa da na kasuwanci daga sassan duniya daban-daban domin halartar taron na tsawon mako guda. Taron da zai haɗa manya daga fannin siyasa, kasuwanci, al'adu da sauran shugabanni domin tsara manufofin duniya, yanki da masana'antu. A cewar mai taimaka masa akan harkokin yada labarai Stanley Nkwocha a wata sanarwa da ya fitar Abuja, mataimakin shugaban ƙasar zai kuma jagoranci kaddamar da wani shirin kamfanoni masu zaman kansu da ya shafi shirin cinikayya ba tare da shinge ba a nahiyar Afirka. Ana kuma sa ran zai yi wata babbar tattaunawa da manajin darakta na kamfanin kuɗi na duniya IFC Makhtar Diop da Prime Minister Vietnam Pham Minh Chinh da dai sauransu. To daga fannin labaran ƙetare kuma, mutane 22 ne suka rasa rayukansu a zabtarewar ƙasar da aka samu a wani wurin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a arewacin ƙasar Tanzania, a cewar jami'ai. Lamarin da ya auku ne a mahaƙar Ingiliti da ke gundumar Bariadi a yankin Simiyu a ƙarshen mako, a cewar kwamishinan gundumar Simon Samalinga. Ibtila'in ya auku ne bayan da wasu mutane suka fara haƙar ma'adinai a wani wuri da aka haramta haƙar ma'adinan saboda ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Shugaban ƙasar Samia Suluhu ta bayyana matuƙar rashin jin daɗinta a kan lamarin. Waɗannan 'yan ƙasa ta Tanzania ƙananan masu haƙar ma'adinai ne da ke neman abin sawa a baka, wato abin sawa a bakin salatinsu tare da kula da iyalansu. Ta bayyana haka ne a shafinta na X. Mr. Samalinga ya ce da fari an ce masu An ce masa mutane 19 zuwa 20 ne ƙasa ta binne a mahaƙar, amma an zaƙulo gawawwaki 22. An sanar da kammala ayyukan neman gawawwakin ne saboda an yi amannan cewa babu sauran da suka rage. Mr. Samalinga ya ce mutanen sun fara aiki ne a gurin makonni 3 gabanin gwamnati ta kaddamar da wasu tsare-tsare na kiyayewa. An kuma je an dakatar da su saboda ana aiki a kan tsare-tsaren da ake buƙatar aiwatarwa a gurin, a cewar Mr. Samalinga. Ayyukan haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba lamari ne da ya zama ruwan dare a Tanzania, wacce ita ce ƙasar da ta fi kowace samar da zinare a duniya. China ta zargi Amurka da kuskuren aika saƙon murna ga abin da ta kira waɗanda ke yunƙurin kafa ƙasar Taiwan a zaɓen yankin na ranar Asabar. Tun da fari dai, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken shine ya aike da saƙon taya murnar ga zababben shugaban Taiwan William Lai bayan fitar da sakamakon zaɓen. China ta kira saƙon na taya murna a matsayin wanda ya saba wa muradan Amurka na ci gaba da hulɗa da Taiwan. Mr. Lai ya sha alwashin kare Taiwan daga ci gaba da faɗawa China. To sai dai China, wacce ke kallon yankin na Taiwan a matsayin wani ɓangare na ƙasarta, za ta ci gaba da yin fada da duk wata gwamnatin yankin. To daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar Super Eagles ta tashi ci 1-1 kunnen doki da Equatorial Guinea a wasanta na farko a rukunin A a gasar cin kofin nahiyar Afirka da Ivory Coast ke karɓar bakuncin gasar a karo na 34. A minti na 36 ne Equatorial Guinea ta fara zira ƙwallo a ragar Super Eagles ta hannun Ivan Salvador. To sai dai mintuna 2 tsakanin Najeriya ta farke ta hannun Victor Osimhen, wanda ke kan gaba a yawancin kwallaye a fafatawar neman shiga gasar. Dan wasan na Napoli ya ci wa Super Eagles kwallaye 10, shine a kan gaba a wannan bajintar a karawar neman shiga babbar gasar ta maula ta Afirka ta bana. Najeriya ta barar da damar makin cin ƙwallon karo da yawa, ita ma Equatorial Guinea ta yi wa nata ƙoƙari. Da wannan sakamakon, Ivory Coast ce ta ɗaya a rukunin farko da maki 3 bayan da ta yi nasara a kan Guinea Bissau da ci 2-0 a ranar Asabar. Najeriya ce ta biyu da maki ɗaya iri ɗaya da na Equatorial Guinea ta uku da kuma Guinea Bissau ta huɗu mara maki ko ɗaya. Manchester United da Newcastle da AC Milan na neman yi wa West Ham yankan baya a ƙoƙarin da take yi na sayan ɗan gaban Stuttgart Serhou Guirassy na ƙasar Guinea, in ji jaridar nan ta Football Insider. Liverpool da Real Madrid da kuma Paris Saint-Germain na sha'awar sayan matashin ɗan bayan Lille Leny Yoro mai shekaru 18 na tawagar Faransa, wato na tawagar Faransa ta 'yan ƙasa da shekaru 21, in ji Telefoot. Brighton ta kammala cinikin matashin ɗan bayan Argentina Valentin Barco mai shekaru 19 daga Boca Juniors a kan kusan fam miliyan 8, in ji jaridar Telegraph. Ɗan gaban Manchester United Anthony Martial zai yi watsi da duk wani tayi daga ƙungiyoyin Saudi Arabia saboda ya fi son cigaba da taka leda a Turai, inda ake danganta ɗan Faransan da tafiya West Ham ko Inter Milan ko kuma Fenerbahce, in ji jaridar Caught Offside. Arsenal da Chelsea za su yi zawarcin matashin ɗan bayan Sporting Lisbon Ousmane Diomande na Ivory Coast mai shekaru 20, wanda ke gasar cin kofin nahiyar Afirka ta bana, in ji jaridar Records. Babu tabbas game da zaman Karim Benzema a Ittihad ta Saudiya saboda ba a ga tsohon dan wasan na Faransa a atisayen ƙungiyar ba, kuma sunansa baya cikin waɗanda za su je atisayen da za ta je sansani a Dubai a lokacin hunturu, a cewar jaridar Marca, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.